Wallahi in an arewa sun kai gangancin zaɓen Bola Tinubu, wallahi sai sun gane kuransu. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu don mu ya ba mu dama ba mu yi amfani da ita ba. Don haka wani ba wani ɓoye ɓoye ba wani cancanta wala Atiku. Ƙara ƙara take, kowa ya sani. Babu wata magana. In kuma mutum na da hujja ya soke abin da na faɗi, don Allah ya to ya bayani. Kuma ya kawo hujja te. Na ji wani malami ya ce wai su sun ka roƙi Tinubu ya takara. Jama'a, saboda Allah ya kamata malami ya faɗi haka? Sannan wani malami kuma ya ce wai bai yiwa matar da ta haihi irin wadda matar nan wadda ta haihi Tinubu, bai yiwa ta haihi ɗan da bai karanta fatiha, to ya sa shi ya karanta a jiya. Ba gardama ta ba, tunda Tinubu ba mutuwa ya ba, yana nan da rai ne kuma ana halarta. Mu mun ce bai iya fatiha ba, to a kawo shi ya karanta mu jiya. Don haka ya karanta fatiha a jiya, kuma kowa karanta fatiha an ka jiya ba shi ke sa ya shugabanci ba, tunda bai san musuluncin gaba. In kuma ya san musulunci, ya bayanin musulunci ko da turanci, ya ce ga abin da Islam wanda ka cewa Allah uban mutane, shi zaka cewa azaba, kuma ka ce musulun musulun, wani musulun musulun. Kuma Najeriya ai abin da Shehu Usmanu Dan Fodiyo da su Malam Abdullahi sun ka faɗa, abin da kuma hadisi ne cewa mulki yana ta tabbata tare da adalci. In dai ana adalci to mulki na tabbata, kuma shine asasin mulki, al'adalu asasul mulk. To mutumin da ya kasa gwada adalci, ya za a iya shugabanci? Yanzu Atiku Abubakar yana nan tare da Bayarba, yana tare da Igbo, yana nan kuma tare da Bahausa, kuma duk babu mai kuka da shi. To don haka mutumin ga wanda kowa ya san irin abin da yawa 'yan arewa, da amshi masu shuka ɗinsu, da kashe su, da cin zarafinsu, da takura musu, da rashin kasuwoyinsu, to shi yanzu za ku taho ku aminta ku bashi Najeriya gaba ɗaya? In kun ga bashi Najeriya, Nijar kun.